Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 17 ga watan Al-Muharram shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 12 ga watan Yulin shekara ta 2025 miladiyya. Fatan mun wayi gari lafiya. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya musanta zargin da aka yi masa na caccakar shugaban ƙasa Bola Tinubu. Yana mai bayyana cewa an wulaƙanta maganganunsa. Mataimakin shugaba Tinubu Kashim Shettima ya bayyana cewa ya ce baya caccakar shugaba Bola Tinubu, yana mai bayyana cewa an fassara kalamansa ba daidai ba a wani rahoto da ke yawo a kafafen sada zumunta da wasu gidajen jaridu. Ministar Al'adu Hannatu Musawa ta bayyana matsayarta akan yankin da ya fi dacewa shugaban ƙasa ya fito daga ciki. Musawa ta ce yankin kudancin ƙasar nan ne ya fi dacewa da ya ci gaba da kasancewa riƙe da ƙasar nan domin samun adalci da daidaito a Najeriya. Ta ce duk da kundin tsarin mulkin ƙasa bai wajabta tsarin karɓa-karɓa ba, amma manyan jam'iyyun siyasa suna bin tsarin sauya mulki tsakanin arewa da kudu. Wata kotu a garin Jos, babban birnin jihar Plateau, ta aike da wasu mutane 20 da ake zargi da hallaka wasu 'yan ɗaurin aure da suka taso daga jihar Kaduna zuwa ƙauyen Mangu da ke cikin wato Mangun da ke cikin ƙaramar hukumar Mangu ta jihar a gidan ajiya da gyaran hali. A yayin zaman shari'ar a jiya Juma'a, kotun ta ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 13 ga watan Agustan shekarar nan don ci gaba da wato shari'ar tare da ci gaba da tsare su a gidan ajiya da gyaran hali na garin na Jos. Kamfanin mai na ƙasa na PCL ya ce akwai yiwuwar sayar da wasu matatun man ƙasar bisa wasu matsaloli da ake fuskanta. Shugaban kamfanin Bashir Bayo Ojulari ne ya bayyana hakan, ya ce za su yi nazari kafin ɗaukar matakin sayar da matatun. Gwamnatin jihar Kano ta bayar da umarnin ɗaukar malaman BESDA sama da 3,814 aikin koyarwa a faɗin jihar. Shugaban hukumar ilimin bai ɗaya ta Kano Malam Yusuf Kabir ne ya bayyana hakan a jiya Juma'a a ganawarsa da manema labarai. Shugaban hukumar ya ce ɗaukar malaman ya biyo bayan umarnin gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf na yi musu jarabawa tare da ɗaukar su aiki bisa cancanta da tsari. Duka duka taƙaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.